Da halin rashin tsaro da ake fama da shi. Yace yana zaune ma yanzu ake gaya masa cewa 'yan ta'adda sun shiga wani ƙauye sun tashe shi. To da farko Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin waɗannan matsaloli. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da waɗannan masu yin wannan ayyuka na ta'addanci. Idan ba su da rabon shiriya, Allah ya kame mana hannuwansu. Shugabanninmu, Allah maɗaukakin sarki ya yi musu jagoranci wajen kawo sauyi a cikin irin wannan mawuyacin hali da al'umma take fama da shi. Su kuma kamar yadda suka zo lafiya da shi da waɗanda suka rako shi, muna fatan Allah ya mai da su gida lafiya. Allah ya ba su ladan ziyara. Ya ziyarce ni ne ziyara ta jaje na waɗannan abubuwan da suka ɗan faffaru, kuma sai aka yi sa'a za a yi karatu, sai kuma suka tsaya suka saurari karatu. To Allah ya ba da lada. Akwai wani bawan Allah da aka sanar da ni shi, wanda ranar da labari ya fasu cewa jami'an tsaro sun tsare ni, ana gaya masa zuciyarsa ta buga ya mutu. Wallahi sai shekaran jiya ake sanar da ni. Da haka muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya yafe masa zunubansa, Allah ya haɗa mu da shi a gidan rahamarsa. Zuri'arsa Allah ya mata albarka, iyalansa Allah ya musu albarka, Allah ya haɗa masa kansu akan turba madaidaiciya. To wannan kenan. Sannan akwai waɗanda suke ta sa sunaye sunaye kullum ana ta nuna min wane an yi masa haihuwa ya sa suna wane. To duka muna dunkule su cikin addu'o'inmu na albarka. Allah ya yi wa waɗannan 'ya'ya albarka. Allah maɗaukakin sarki ya sa su fi mu dagewa akan riko da gaskiya. Allah ya amfani al'ummar musulmi da su da dukkanin 'ya'yan musulmi. Iyayen da suka yi mana wannan kara dan ƙauna, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, ya sa mu yi tarayya da su cikin waɗannan ayyuka na lada. Kurakuranmu da mu da su Allah ya yafe mana. Allah ya tsare mu da mu da waɗannan 'ya'ya da dukkan sauran 'ya'yan musulmi daga dukkanin fitintunin rayuwa. Ana sanar da ni cewa yau ana neman taimako na musamman a wannan masallaci. Allah ya ba da ikon taimakawa. Tambaya ta farko ya ce assalamu alaikum wa alaikum assalam. Yace ina da tambaya, mutum ne ya turo min kuɗi na siyo mai kaya a kasuwa, abin 500-500 ake siyarwa, sai kai kuma ko shi kuma ya ce sai na ce masa 600-600 ne, na ƙara masa, sai ce to malam abin da na ƙara ɗin halak ne ko haram ne? Haram ne. Ai haram a bayyana take. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Da ka ƙara masa to da sunan me? Kaga na farko kayi ƙarya, sannan kuma na biyu ka ci haram. Inda a ce kuɗinka ka sa ka siya, to nan da zai siya a wajenka kana da damar ka ƙara. Amma baka sa kuɗinka ka sai kaya ba, aka baka a matsayin ɗan aike ka je ka siyo, baka da damar ka yi ƙari. Domin da a ce za ka je ka tarar kayan kuɗinsu ya ƙaru, za ka cika masa? Me za ka yi? Za ka dawo ya cika. To haka in an samu ragi ba naka ba ne. Kuma shi mutum baya cin kuɗi ba tare da izinin mai su ba. Ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Ya ku waɗanda suka imani, kada ku ci dukiyar junanku ta hanyar barna, sai dai fa in kasuwanci ne bisa ga yarjejeniya tsakaninku. Ya yarda ya siya, ka yarda ka siyan masa. To amma shi ɗan aike baya halatta ya ci komai na ragi ko na ƙari sai da izinin wanda ya aike shi. Da haka yanzu idan ka ji sai ka mayar masa da kuɗinsa. Idan shi ne dan ganin damarsa ya ce to na yafe maka je ka ci, wannan halaliya ka ne. In kuma kai ka san ba za ka iya zuwa aiken nan kyauta ba, kamar yadda ake cewa wai ba a aikin banza a Kano ko? To sai ka fito ka gaya masa kuɗin kaya kaza ne, amma ni kuma sai ka bani kaza kuɗin mota. To idan ya ga dama ya ɗau kuɗin mota ya baka, to wannan shi kenan. In ka ci da sunan kuɗin mota ya halatta, tunda da izininsa da yaddarsa ya baka, ba wai dungu kai masa ba ka cuce shi. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace Allah ya ƙara wa malam lafiya da basira da nisan kwana, amin. Allah ya kare mu baki ɗaya. Yace Allah ya gafarta malam, ni ne nake kasuwanci da wani mutum na tsawon shekara 25, kuma yana bi na kuɗi 3,000, kuma abin yana damuna, kuma ban san inda zan same shi ba, ta yaya zan biya shi? Ina godiya malam, wassalamu alaikum. To idan irin haka ta faru, ko da shi baka san inda zaka same shi ba, baka san inda zaka gan shi ba, in zaka iya samun wani magajinsa to sai ka je ka kai wa magajin. Mutum ne baka san inda zaka same shi ba, amma kaga ƴaƴansa sai ka ba su. An gane ko? Idan kuma duk ba za ka ga kowa nasa ba, la shi wala ƴan uwansa, to sai kai sadaka da dukiyar. Idan kai sadaka da dukiyar, shi Allah zai kai masa ladan duk inda yake. Amma fa wannan sadakar malamai suka ce idan ya bayyana, ma'ana daga baya ka gan shi, to ba za ka ce ai ne maka sadaka ba, a'a, kai wa kanka dai, sai ka biya shi kuɗinsa sadaka, kuma kai sai Allah ya baka ladanka. To wannan shine. Takarda ta ƙarshe, mai takardar neman shawara yake, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace malam Allah ya ƙara maka lafiya da imani, amin. Sai ce malam dan Allah na kasance ina da ɗabi'ar ƙarya, dan Allah malam Allah zai yafe min? Sannan kuma dan Allah malam a bani shawara me ya kamata na yi dan gyara halin da nake yi na ƙarya, ko dangane da halin da nake yi na ƙarya. Na gode. To da farko babu wani zunubi da Allah baya yafewa in dai an tuba. Ubangiji ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kace ya ku bayina waɗanda suka yi wa kansu da kansu miyagun ayyuka, tare da haka kar ku ɗebe tsammani daga samun rahamar Allah. Inna Allaha, lallai shi Allah, yaghfiru dhunuba jami'an, yana gafarta zunubai baki ɗayansu. An gane ko? Innahu huwal ghafurur rahim, domin shi Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Da haka kana da damar kai istighfari, ka tuba, kai nadama, kai niyyar ba za ka sake ba, shikenan Allah ya yafe maka. To sannan bayanan da kai kuma na ƙarya a da, kuma sai ka dawo ka tona wa kanka da kanka asiri, ka bayyana su inda ake da buƙatar bayani. Sai ka zo ka ce to abin nan da na faɗa gaskiya da ba haka ba ne, tuntuban harshe ne, amma dai ga gaskiyar. Wannan yana daga cikin sharaɗin tuba, illal ladhina tabu wa aslahu wa bayyanu. Haka in dai laifin da kai ya shafi koya wani abu na gaskiya, to in zaka tuba ba kawai istighfari zaka yi ba, bayan istighfarin kuma sai ka zo ka bayyanar da gaskiyar. Illal ladhina tabu min ba'di zalika wa aslahu wa bayyanu, sai Allah ya ce fa ulaika atubu alaihim. Waɗanda suka cika wannan sharaɗin to su nake karɓar tubar su, ma'ana wanda ba su cika wannan ba tuban su bai zama karɓaɓɓe ba. Wa ana tawwabur rahim, Allah ya ce kuma ni ne mai karɓar tuba mai jin kai. To sannan yana daga cikin shawarar da za a baka, na farko ka duba ka ga me yake sa ka yi ƙarya, menene yake sa ka yi ƙaryar, domin zai zama lallai akwai wani dalilin da yake sa ka ƙarya. An gane ko? Ƙila tsoro ne na wani abu, ƙila san ka samu wani abu ne. To sai ka fara gano dalilin da yake sa ka yin ƙaryar, to sai ka yanke wannan dalilin. An gane ko? In ka yanke wannan dalilin to insha Allah za ka ga ka daina ƙaryar. In tsoro ne to ka daina jin tsoron. Ya zama cewa Allah shi ka fi jin tsoro sama da duk wanda kake jin tsoro kake masa ƙarya. Shi Allah ya ce kakkai ƙarya, to in ka fi jin tsoronsa ba za ka saba masa ba. Su kuma wa'yancan da kake jin tsoron su kake musu ƙarya, to ka daina jin tsoron nasu, domin jin tsoron nasu yana haifar maka da saba wa Allah. An gane ko? Na biyu, in tsananin kwaɗayi ne yake sa kake ƙaryar dan a baka wani abu, to ka fitar da kwaɗayin daga ranka. Ka fi kwaɗayin abin da ke wajen Allah sama da abin da ke wajen mutane, wanda kwaɗayin abin da ke hannunsu yake sa kake musu ƙarya. Shi kuma Allah saboda ƙarancin kwaɗayin da kake yi na wajen nasa, shi yasa shi kuma kake saba masa kake yin ƙaryar. To ka fi tsoron Allah, ka fi kwaɗayin abin da ke wajen Allah sama da na wajen mutane, sai ya zama ka fi tsare dokar Allah sama da tsoron mutane.
Shine Allah ya ce fala takhshawhum wakhshawni fala takhafuhum wa khafuni. Kar ku tsorace su, ni ya kamata ku tsorata. To duk mutumin da yafi tsoron mutane sama da Allah, zaka ga yana sabawa Allah. Duk mutumin da yafi kwaɗayin abin da ke hannun mutane sama da na wajen Allah, zaka ga yana sabawa Allah dan ya samu abin hannun mutane. To dole sai ka magance wannan matsalar a tare da kai. To sannan sai ka ci alwashin duk inda kai ƙaryan ma sai ka tona wa kanka asiri, to zaka ga ka daina. In dai kai ƙarya ta tabbata ƙaryar kai, to ka yi alwashin kuma ba za ka ji nauyi ba sai ka zo ka tona wa kanka asiri. Wannan duk hanya ce da za ta sa ka koyi gaskiya. Sannan in akwai wasu abokai da suke sa ka ƙaryar, zama da su ne ya sa ka koyi ƙaryar, ko in kana tare da su ana ƙaryar kai ma kana ƙaryar, to ka rabu da su, ka ƙaurace musu, ka ƙaurace wa majalisar. Wannan bayan ka yi musu wa'azi su sun ƙi su daina kenan. Amma farko shine ka fara musu wa'azi duk ku taru ku daina. In kuka taru kuka daina shikenan. An gane ko? To sannan akwai mutumin da shi kullum abin da ke sa shi ƙarya so yake sai ya burge mutane. Wannan ɗabi'ar idan ta yawaita a zuciyar mutum zai iya komai. Shi kawai ɗan ƙarya ne, so yake sai ya burge mutane. To duk yadda zai yi ƙarya ya burge mutanen sai yayi. To wannan ɗabi'ar ita ma dole in kana da ita sai ka daina ta. To sannan mataki na ƙarshe da zan baka shawara, wanda bana fatan ka kai gare shi, amma dai mutanen ƙwarai sukan koya wa kansu ayyukan kirki da nema wa kansu mafita idan ayyukan saƙo sun aure su wajen yin wannan abin da zan gaya maka, shine kayi bakance. Duk lokacin da kai ƙarya, misali sai ka ce sai ka yi azumin kwana ɗaya a madadin ƙarya. To in ka fara wannan za ka daina. Ko ka ce duk lokacin da kai ƙarya to sai ka yi sadaka ta ₦10,000, duk ƙarya ɗaya. To za ka ga in kai sadaka 10,000 farko, kai ta dubu ta biyu na goma ta biyu 20, to za ka gane. Saboda ka san yanzu ƙaryar tana me? Tana cin jikinka, tana cin aljihunka. To mutanen ƙwarai sukan koya wa kansu ayyukan alheri da haka. Idan mutum ya san yana da sakaci wajen yin sallar dare ko karatun Qur'ani, to sai ya sa wa kansa wani assignment, sai ce duk ranar da ban yi sallar shafa'i da wuturi ba, to washe gari sai na yi sadakar 5,000 misali. Ko ya ce washe gari to sai na zarce da azumi kafara waccan sallar da ban ba. To wannan yakan sa sai su koyi ayyukan alheri, wannan yakan sa sai su rage ayyukan mai sharri. To wannan yana daga cikin amfanin bakance, dan ka koya wa kanka wani aiki na alkhairi ko dan ka hana kanka yin wani aiki na me na sharri. To amma ba a fiye son mutum ya kai ga wannan limit din ba. In mutum ya kai ga haka to an ƙure. Saboda shi kuma matsalar in ka kai ga bakance, to fa idan kai abin kuma baka cika bakancen ba, to fa laifi biyu. Kai ƙaryar kuma ka ce in kai ƙarya za ka rinka sadaka da 10,000, kuma baka yi sadaka 10,000 ba, to yanzu fa laifi biyu, ga ƙarya ga laifin saba bakance. Domin bakance alƙawari ne tsakaninka da Allah. Allah kuma ya ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila. In kun yi alƙawari da Allah kar ku saba, kar ku saba. So da haka ba a so mutum ya kai ga wannan gejin. Kai iya abin da kake iyawa wajen ka rabu da miyagun ɗabi'u, kai iya abin da kake iyawa wajen ka koyi kyawawan ɗabi'u ba tare da ka zo nan ba. Amma in ka zo nan ɗin to ka jajirce, ka jajirce. Da haka wannan shine shawarar da zan baka. Uwa uba abin da zai fi bayan duk kayi wannan, ka dage da roƙon Allah, Allah ya sa ka zama mai gaskiya, Allah ya raba ka da mummunar ɗabi'a ta ƙarya. Ka'abu ɗan Malik yana ba da labari ya ce ban san wani wanda ya sha wahalar gaskiya ba kamar ni a cikin sahabban Annabi. Domin shine wanda da ya gaya wa Annabi gaskiya, gashi gaskiyar ya faɗa, amma dan Allah ya jarraba shi ya gane tsayuwarsa da gaskiya kuma dan ya zama darasi ga 'yan baya, sai Annabi ya ƙi karɓar gaskiyar tasa. Amma da yawa suka zo suka yi wa Annabi ƙarya, Annabi ya karɓa. To amma Allah yana so ya nuna gaskiya da tasirin masu gaskiya da ƙarya da asaran maƙaryata. To shine Ka'ab dan Malik sai da Annabi ya daina magana da shi tsawon kwana 40, Annabi ya daina masa magana. Duk sahabbai suka daina masa magana saboda ya faɗi gaskiya ɗaya. Abinda wannan yake nunawa, wani lokaci gaskiya fa tana iya haɗa ka faɗa har da mutanen kirki.
Kar ka ɗauka da mutanen banza kaɗai ake faɗa in an tsaya wa gaskiya, wani lokaci har da mutumin kirki sai ka yi faɗa. Ka'abu ɗan Malik ya ce a cikin sahabbai akwai wanda tare muka tashi, tare muka yi ƙuruciya, tare aka haife mu. Na ɗauka da duk kowa ya ƙaurace min shi ba zai ƙaurace min ba, saboda yaro abokina ne na yarinta, ɗan uwana ne na jini. Yace amma wata rana na shiga ne masa sallama ya ƙi amsa, ya kau da kai. Na dawo na tanan ne masa sallama ya juya ya ƙi kula ni. Na ce wane yanzu tsakanina da kai ka tuna kaza, ka tuna kaza. Yace baka san ina san Allah ba, ina san annabi. Yace oho, wa ya sani? Abu a duhu wai an ce da ɗan safata ya ƙoshi. Yace wa ya sani? Yace to a nan ne na san gaskiya ba ta da wasa, tana da ƙuna. To amma duk Allah ya yi haka ne dan ya gwada shi, kuma dan ya bawa 'yan baya darasi. Sakamakon wannan Allah ya aje aya a cikin suratul Tauba, duk lokacin da aka karanta ta aka zo tafsirin ta sai an faɗi sunansa. Kaga wannan ya ishe shi daraja. Da aka ya ce aka yi kwana 40 manzo Allah baya kula ni. Yace Allah Allah nake in zo masallaci in samu sahun gaba, sahun gaban ma saitin annabi, saboda annabi da ya idar da sallah juyowa yake ya kalli gaba, ni kuma ina so da annabi ya juyo ya gani ne. Yace idan ya juyo din ma ya gani ne, in na yi sallama nakan kasa ganewa shin annabi yana ma motsa baki yana amsa min. Gari yayi masa dimi. Yace ƙarshe matata ma aka ce ta banni, kowa ya kaurace mun. Yace ni dan kasuwa ne, zan zo kasuwa in baza kayana, ana so, amma kowa in ya zo in ya gani ne ba zai siya ba. Su ma suna so amma ba za su siya ba, saboda annabi ya ce a bar ni. Wannan kuma yake nuna maka irin yadda sahabbai suke riko da magana annabi. Annabi caye kawai a daina kula Ka'abu, suka daina siye da shi, suka daina siyarwa da shi, suka daina magana da shi. Amma yau wani zai fito ya ce maka salatin annabi ba shi yake yi ba, na shehuwa ne yake. Amma wai har kai yanzu, har yanzu kana ganin akan daidai yake, mutumin ƙwarai ne. Kuma wai kai kana ganin kai masoyin annabi ne har yanzu. Wallahi ƙarya kake, ba masoyin annabi ba ne ba kai. To da haka dai Ka'abu dan Malik ya ce ina cikin wannan yanayin sai arna suka turo min da wasiƙa cewa mun ji cewa Muhammadu ya kyamace ka kaza, ka zo mu nan zami maka kaza, zami masa ka kaza. Yace ina zaune a kasuwa kawai sai na ga wani nubdi fatake daga cikin fataken ƙasashen Gassan ya zo yana tambayar wai waye Ka'abu. Yace waɗanda ake tambayar ma ba za su iya nuna ni ba saboda suna tsoron kasa sabawa annabi. Yace sai dai kawai su gina ake masa. Yace da haka aka gano ni. Yace yana zuwa ya turo min wasiƙa, ina buɗewa sai na ga wasiƙa ce daga shugaban ƙasa na wata ƙasa, Maliku Gassan. Yana cewa mun ji labari Muhammadu ya wulaƙanta ka, ya tozarta ka, ka sani kai mai daraja ne, mai girma ne, ka fi ƙarfin a tozarta ka, mu ka zo in shi baya son ka mu muna son ka. Wannan ita ma jarabawa ce. Kabu ya ce da na ga wannan wasiƙar sai na ce wal iyazu billahi, ga wata jarabawa, ga wata jarabawar tafi waccan kuma bala'i. Yace wallahi ban ɓata lokaci ba, kawai na tafi inda ake gasa gurasa na danna takardar na ƙona ta, bana buƙatar ta. Yace a haka ina zaune, ina zaune, ina cikin damuwa, ina cikin damuwa. Yace kawai wata rana an yi sallar asuba, ranar na makar ban zo masallaci ba, kawai sai na ji wani mutum yana ƙwalla mun kira daga nesa. Ashe cikin dare mala'ika Jibril ya sauka da ayoyi. Jarabawar ta ƙare, kwana 40 sun cika. Manzo Allah yana fitowa sallar asuba ya karanta waɗannan ayoyin. Laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirina wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim wa 'ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat 'alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat 'alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba 'alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah ya ce tabbas Allah ya yafe wa annabi, ba wai dan yayi laifi ba, amma dan ka sani suka abu irin su ba wasa ba ne, sun kai a jingina su da annabi, su ne ma na annabi. Kuma dan ka sani jinginuwa da annabi ba da'awa bace, aiki ne. Kuma dan ka sani in ka jinginu fa da annabi akwai jarabawa.
Ka ce za ka riƙi sunna, to fa ba za ka kwanta ka yi bacci lafiya ba. Manzo Allah ya faɗa musamman a ƙarshen zamani, almutamassiku bi sunnati inda ikhtilafi ummati kal qabid alal jamra. Duk mutumin da ya ce zai riƙe sunnata lokacin da al'umma ta shiga ɗimuwa, son zuciya yayyawa, manzo Allah ya ce to ka sani fa kamar ka riƙe garwashin wuta ne, ba za ka zauna lafiya ba. To da haka Ka'ab dan Malik, Allah madaukakin sarki da zai karɓi tubansa sai da ya ɗauko lissafi da babban lamba. Allah ya faro da annabi ya ce laqad taballahu 'alan nabi, Allah ya yafe wa annabi, wal muhajirina, ya yafe wa duk muhajirai, su Abubakar da Umar da Uthman da Ali duk muhajirun ne, wal ansari, ya yafe wa duk Ansarawa. Sannan sai ya ce wa ala salasati allazina kullifu, kuma Allah ya yafe wa mutum ukun nan da aka tafi yaƙi aka bar su a gida ba su je ba. Ka'abu shine shugaban su da shi da abokansa guda biyu. Hatta idza daqat alaihim al-ard, wanda sakamakon gaskiyar da suka gaya wa annabi sai da ƙasa ta yi musu kunci, bima rahubat, duk da fadinta. Wannan wani salo ne na larabci. Idan mutum ya shiga halin damuwa sai a ce ƙasa ta yi masa kunci, domin idan kana cikin halin damuwa baka iya yawo, waje ɗaya kake takurewa ka zauna, to sai a ce ƙasa ta yi maka kunci duk da faɗinta, ma'ana duk da ga wajen zuwa amma ka kasa zuwa. To Allah ya ce waɗanda ƙasa ta yi musu kunci duk da faɗinta, wa daqat alaihim anfusuhum, zukatansu ma suka yi musu kunci, suka rasa inda za su sa kansu. Wa zannu alla malja'a min Allah illa ilaihi, amma suka tabbatar da ba inda za su je su gudu wa Allah sai dai su koma wajensa. Shi Allah in ya jarabce ka to ba inda zaka samu mafita sai ka komo ina? Wajensa, shi ba a tsire masa. Da haka sai suka dawo wa Allah, suka san shi suka yi wa laifi, suka dawo suka sasanta da shi, suka dawo suka nemi gafararsa, kuma suka tsaye wa wannan gaskiya ba su yi rawa ba. Ubangiji ya ce thumma taba alaihim, sannan sai Allah ya karɓi tubansu, liyatubu, dan su tabbata masu tuba. Inna Allah huwa tawwabur rahim, lalle Allah shine mai gafara. Allazina, ya ku duk waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqin, ku zama tare da irin waɗannan mutanen. Su ne irin saka Abu dan Malik. To da haka dai gaskiya tana da rana, tsaye mata yana da wahala, amma kuma ana yin nasara. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu tsaye wa gaskiya. Duk abin da yake ba gaskiya ba mu yi ƙoƙari mu nisance shi. Ka'abu dan Malik yake faɗa bayan wannan labarin ya faru fa da sama da shekara 40, wata rana yake ba wa ɗansa labari, dan a ƙarshen rayuwarsa ya makance. To shine wata rana yake ba wa ɗansa labari, ya masa jan gora, yake ce masa kaji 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 abin da ya faru da ni. Wanda wannan hadisin ya fi kowane hadisi tsawo a cikin Riyadus Salihin, wajen shafi 3 ne. To shine a ƙarshe yake cewa ɗansa, ya ce ban san wanda ya sha wahalar gaskiya ba irina, saboda a ce ga annabi kana son sa yana son ka, ka yi imani da shi amma ya daina kula ka, duk tausayin annabawa. Ya kasa wannan bala'i ne. Sahabbai sun yadda su rasa komai amma kar su rasa annabi. Dukiyarsu gaba ɗaya ta ƙare, ƴaƴansu gaba ɗaya su ƙare. Sun fi son wannan sama da a ce wani abu ya gifta na rashin daɗi tsakaninsu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda tsantsan ƙaunar da suke masa. Da haka shi yasa Ka'abu ya ce wallahi ban san wanda ya sha wahalar gaskiya ba irin yadda na sha. Ya ce to kuma bayan Allah ya saukar da ayoyin nan yana yaba min, yana goyon bayana, ni kuma tukuicin da na yi wa Allah shine na yi masa alƙawari ba zan sake ƙarya ba a rayuwata. To shine yake gaya wa ɗansa ya ce daga saukar waɗannan ayoyin kawo yanzu kusan shekara 40 ban taɓa ƙarya ba a rayuwata. Yanzu dan Allah akwai waliyin da ya kai wannan? Ka taɓa jin a garinku an faɗe shi a cikin waliyai? Amma tatattun maƙaryata su ne waliyai lamba ɗaya. Wannan ita ce walittakar gaskiya, walittakar Allah, walittakar annabi. Mutum ya ce maka a rayuwarsa shi bai san ya taɓa ƙarya ba, kuma tsakani da Allah ba yana faɗa maka ba ne dan ya yabi kansa, yana gaya maka ne dan ya gode wa Allah da ya masa wannan, domin ba dabararsa bace, ba iyawarsa ba. Duk yadda ka so ka zama na ƙwarai, in Allah bai yarda ba za ka iya. Wani aikin nagarta kana faɗa ne dan ka gode wa Allah da ya maka wannan ni'imar, sannan kuma dan ka gwada wa 'yan baya ana fa iya yi. Yanzu akwai wanda zai ɗauka anya zai yi a ce mutum bai taɓa ƙarya ba a wuni.
Rayuwar Ibrahim, Ibrahim ya rayu a duniya sama da shekara 150. Amma sau uku ya taɓa ƙarya. Ƙarya. Yanzu wannan da annabi ya faɗa yabo ne ko kushe? Yabo ne. A ce shekarar ka 150 sau uku kai ƙarya, kuma ƙarya bace ba, ba ƙaryar neman riga ba, ba ƙaryar gidan zama ba, ba ƙaryar neman abin hawa ba. Ƙarya ce don ya tsare Allah. Domin wata rana za a fita bautar gumaka a garinsu, aka ce zo mu je, ya ce ba ni da lafiya, kuma lafiyar salau. Fa nazara nazaratan fin nujumi fa qala inni saqim. Yayi ƙarya ne min babi irtikabi akhaffid dararaini, da ya je ya bauta wa gunki gwanda ya ƙarya a ƙyale shi a gida. To haka nan ya sassara gumakan garinsu, aka zo aka tambaya man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, qalu fa'tu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun, qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, qala bal fa'alahu kabiruhum hadha. Ya sassare gumakan garinsu, da aka zo aka ce waye wannan, suka ce wani yaro dai Ibrahim, mun ji wani lokaci yana suka gumakan, a kamo shi. Aka kamo shi, aka ce kai Ibrahim, kai ka sassare gumaka? Yace a'a, ku dai kalli babban su dai wannan. Daman da ya gama sare ƙananan sai ya rataya wa babban gatari. Daman shi abin da yake so su lura. Sai suka kalli gumakan suka ce a ya za a yi babban gumaka ya sare ƙanana? Ya ce eh mana, kuna haɗa shi da su, kishiya kuke masa, yana da kishi. Suka ce kai Ibrahim, ba yadda za a yi wannan ya sare waɗannan. Sai ce a ashe ba gaskiya, kun yadda baya amfanarwa baya cutarwa, su kuma waɗannan ɗin da kuke bauta musu ashe ana iya sare su ba su iya faɗan wanda ya sare su ba? To wanda za a sare shi bai faɗi wanda ya sare shi ba, kai sai za a sare ka ya kare ka? To daman inda Ibrahim yake so a zo kenan. Thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula'i yantiqun. Sai suka yi tagumi suka ce to fa ka san ba sa magana. Sai Ibrahim ya ce afata abuduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala taqilun. Yace a to ashe kenan kun sani ƙarya kuke, kwa ke bautawa wani koma bayan Allah wanda baya amfanar da ku, baya iya kare ku daga cuta, tir da ku, ba ku da hankali. To daman shi makareci in ka kai shi ƙarshe sai faɗa. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ili. Suka ce kai kar ku tsaya ɓata baki da wannan yaron, kawai ku ƙaddaman masa, ku ƙona shi, ku taimaki gumakanku in dai da gaske kuke taimakon su za ku yi. To ma'ana hujja ta ƙare kenan. To lokacin da Allah ya bayyana maka gaskiya ka ƙi ka karɓe ta, kuma ka zo kana wani shure-shure wanda baya hana mutuwa, ka ce za ka ɗauki wani mataki na ta'addanci, to billahi allazi ka kiyaye abin da zai biyo baya, Allah ba zai ƙyale ka ba. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ƙure mutanensa da hujja, suka kasa, suka ce a ɗau mataki a kansa, a ƙona shi, a yi masa kaza, Allah ya ce wa aradu bihi kaidan, sun nufe shi da sharri, faja'alnahumul akhsarina, sai muka tabar da su. Mana Allah kuma yanzu shi zai yi aikin, domin alƙawarin Allah ne sai ya kare duk wanda ya tsaye wa gaskiya. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha laqawiyyun aziz wa la yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-aksarina wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Qulna ya naru kaykuni bardan ko wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-aksarina har zuwa ƙarshe. Da haka dai ka tsaye wa gaskiya dan uwa, zaka ci nasara a rayuwarka. Ka yi duk abin da kake iyawa, ka rabu da mummunar ɗabi'a ta ƙarya, ka riƙi ɗabi'a ta gaskiya. Kuma komai ana koyansa ne a hankali, komai ana koyansa ne a hankali. Ragewa za ka fara yi, har a wayi gari ɗabi'ar ta zame maka gaskiya, ta zame maka ɗabi'a. Kamar yadda ita ma ƙarya a hankali ka koye ta, baka sani ba, har ɗabi'unka gaba ɗaya suka zama na ƙarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Na hore ku da gaskiya, ku sani gaskiya tana kai mutum zuwa ga ayyukan nagarta, su kuma ayyukan nagarta suke kai mutum aljanna.
Sai ce wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Mutum ba zai gushe ba yana koyan gaskiya. A wani waje ka kwatanta gaskiya, a wani waje a dan samu zamiya, da haka da haka dai har gaskiyar ta gama shiga jikinka, a wajen Allah a rubuta ka a list ɗin masu gaskiya. Sai manzo Allah ya sake cewa iyyakum wal kadhib, kuma na raba ku da ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al fujuri, domin ƙarya tana kai mutum zuwa ga fajirci. Ƙarya tana sa mutum ɗabi'unsa su lalace a hankali a hankali. Tun daga ƙarya sai ka koma cin amana, sai ka koma yaudara, sai ka koma kaza, sai ka koma kaza, duk ta lalata maka ɗabi'u a hankali. Wa innal fujura, su kuma miyagun ɗabi'u da ƙarya ke mayar da mutum yana yin su, yahdi ila nari, su suke kai mutum ga wuta. Sai manzo Allah ya ce wala yazalu ar-rajulu yakdhib, mutum ba zai gushe ba yana yin ƙarya a hankali a hankali. Wa yataharral kadhiba, yana koyan ƙarya, hatta yuktaba inda Allah kadhaba, har sai an rubuta shi a wajen Allah tantirin maƙaryaci, maƙaryaci lamba ɗaya. Da haka mu kiyaye ƙarya. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Ana sanar da ni an samu taimako na 39,000. Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi. Wa alaikum salam. Tambaya ce? A rubuce ake amsa tambaya, amma kila saboda baka sani ba yau za mu amsa. Na'am.
Malam, na ga dai a sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallama irin huce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayi.
Ta sallah.
Sai ta sallah.
Na'am.
Da assalamu alaikum, da assalamu alaikum wa rahmatullah, da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To malam, duka ji wasu a cikin so sallama suna ba ta assalamu alaikum, assalamu alaikum. Malam, wannan ma ya inganta bayan waɗannan huɗu?
Eh, akwai wacce ba a yi mata ma'arifa, salamu alaikum, salamu alaikum, ya halatta. Qur'ani ya tabbatar da sallama da wannan siga. An gane ko? Salamun qaulun min rabbir rahim. Salamun alaikum la nabtagil jahilin. An gane ko? La yasma'una fiha lagwan illa salam. Ko ka kawo ta da ma'arifa ko ka kawo ta ba ma'arifa, ma'ana assalamu alaikum ko salamun alaikum. Da wala qad ja'a rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salaman qala salamun. An gane ko? Da haka duk ana yi ba laifi. Na'am.
Sai maganar da kai ba da akan maganar tsari na sunna da kuma yadda gaskiya take. Malam, wannan ya tuna da wani abu guda ɗaya.
To.
Wata rana muna gidan Malam Abubakar Kuri a 1983. Malam, na ɗaga hannu zan yi wasu tambaya akan magana da ake cewa kai izala ana ba su kuɗi. Malam, sai daga a lokacin ana ta neman taimako na gyare-gyaren masallaci. Kusan kashi uku ana wannan so na yi ina ce malam, kullum muka zo ana cewa a ba da gudunmawa don a aikin musulunci. Ga malam an ce in izala ana ba da kuɗi.
Eh,
Malam ba fara ba mu wannan kuɗin ba.
Eh, na.
Sai malam ya ce ba ka ne ka je ka kawo mana kuɗi ne musulunci aiki. Ba mu ba za ba kuɗi ka je ka kasuwanci ba. Allah ya malam Abubakar.
Amin.
Malam, abin da ya ƙara bayan sha'awa, lokacin da aka mana hutun makaranta na koma garin mu. Wallahi malam, a lokacin ne kaɗai yanzu izala. Duk malaman wanda suka karanta da ba na bin sallah. Idan masallacin unguwar mu zai kira sallah, amma na ganin su ya zo ya sake. Ana cikin da ana wannan ba na zama abin kyama, ba ruwa ba ruwa kowa da ya ce. Mana ana kiyaye sai ba da wannan bayanin ba na.
Na'am.
Kuma gidan mu malam shi ne gidan malamai sama da shekara 100 bana har yanzu. Na ibancin garin malam yana gidan babbar gidan ba. Allah cikin taimakon sa malam ake wannan abubuwan da zama abin kyama ƴan uwa da malaman gaba ɗaya malam na zama abin Allah wajen. A ce za a zo a mun rubutu da sha a ce ban yadda ba sai dai a mun tofi a ruwa. Suka ce yanzu bashari har ka zama wani abin da kai ba ka da ya zama ba a ji. Ya ce wallahi na ce ba haka ba ne ke ce. Ni da abin da zan yi ina so a yi shi bisa tsarin Allah da manzon Allah. Ko ba tsarin Allah da manzon Allah yake ba. To malam ka ma ƙarshe yau an waye gari. Wallahi malam ɗan wana shi ne limamin masallaci ɗin izala, shugaban izala gaba ɗaya ne karɓar da ilimi a gari. Amma a lokacin wallahi ma ni kaɗai ne ban da wannan biyu, wallahi ma ni kaɗai ne.
Allah.
A garin da wallahi ma da ni kaɗai ne. Yau da gidan malamai gidan iyayenmu da kakanninmu Wala wani in izala a ce ba za su kuma wannan.
Alhamdulillah.
Hankali a hankali ake gane kuma a hankali da magana gaskiya. Wala malam, gaskiya a hankali.
Allahu akbar. Sunna leƙa gidan kowa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah ala ni'matil Islam wa ala ni'matis sunnah. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.